Lawi, Lawi ɗana ne na cikin ciki na, kuma ina ƙaunarsa, ina alfahari da ke. Allah Ubangiji ya yi ma albarka. Lawi ɗan ɗana, ɗana ne. She is my second son. Sarki Lawi, Lawi ɗana ne na cikin ciki na, kuma ina ƙaunarsa, ina alfahari da ke. Allah Ubangiji ya yi ma albarka. Lawi ɗan ɗana, ɗana ne. She is my second son. Akwai mace a gabansa, sannan kuma shi ɗin shi ne na biyu. So amma abin da zai baka mamaki, a matsayina na uwa, uwar wannan gardin saurayin, dan Allah wace ce take son Lawi? Inda wata take son Lawi, amma sai mai kuɗi, matsiyaciya ba za ta auren min ɗana ba. Ki fito a zo a san yadda za a yi. Duk sati ki dinka kawo mini atamfofi haka kamar ƙwaya uku da takalmi dai irin haka, like ozar da dai sauran, sai in baki Lawi ɗana. Sannan kuma mai son yayan Lawi shi ma ya kasance cikakken mutum ne, attajiri mai kuɗi, wanda per week, every week zai rinka ajiye mun manya-manyan kuɗi a lalita ta. To shi zan ba, sunanta Hosma, sunanta Hosma. To ko me ya sunan uban nata da ya gashi dan dai, amma sunanta Husna, shi kuma sunan shi Lawi. Eh ya. Sannan wani abin da zai baka mamaki, wai me yasa tsofaffin gillin nan, kilakin nan a gillita su no garage, kwana gida yini gareji, me yasa ba sa son shekaru? Me yasa ba sa son tsufa? Gashi karuwanci dai ya ƙi karɓan mutum, amma sai ki ga mace ba ta son tsufa, mace gemai gemai da ita, wai sai ka ji tana cewa wannan ashe kin girme ni, waye waye, na girme ki. Ai ni alfahari ne da ni a rayuwar duniya. Ina so in ji mace ta isa da shekarunta ta ce, "Murja, Murja, kin girme ni." Dole ki ce min anti Murja, wallahi in ba haka ba in shaƙe ki da mari, saboda na girme ki. Ku ga mace gemai gemai, kilaki da ita, ta daɗe tana bariki tun kafin a haife ka ka zo duniya take kwalta, amma because of social media ga tana cewa wai ai wanta ta girme ni ko wani abu. Ni shekara ta 45, so what? Akwai wanda yake karawa ko akwai wanda yake ragewa? Wai ashe wannan ta girme ni, kaza kaza. Ku kalli fuskar ta, duk ta cinye, duk bleaching ya ƙara da ita, fuskar ta duk ta jajje mai, billahi lazi ga ba kwastoma. Wani ɗan iskan falo da take bidiyon a cikin zanaran da girman Allah, ko yarinya ta ga ta can, ko yarinya ta wallahi ba za ta yi TikTok a wannan falon ba. Amma gemai gemai, ai tun daga nan kake gane cewa wallahi ƙarshen ka ya zo. Ka daina bariki, gwara ka koma gafan. Wallahi yanzu yan gafan ma daraja ne da su, billahi lazi. Dan ni ina da kawaye nan a Memujiya, Kwangwalan Mai Aduwa, Gadar Kazaure, ji ina da kawaye a nan gurin. Wallahi yanzu duk sun fi irin wa'annan kilasi. Wai ashe za wannan din mu ce kuturun uba a rigido, duk ta je mai ta kakkare. Billahi lazi kiwa kanki alam na shira, kiwa kanki kiyamar laini, billahi lazi la ilaha illa wa. Ki kiyaye duniya, ki fi duniya a sanni, ke bariki babu riba. Billahi lazi ki ja ki gani sajiya baran baran, billahi lazi yanzu tana nan. A kwana kwanan nan wata ta mutu, dan muna shiri da 'ya'yanta ne, ba zan iya cewa kala akan ta ba. To kiwa kanki alam na shara, ki daina raba wa maza kanki. Tasino gara ki bi Allah, ki bi Annabi Muhammadu. Mutuwa ake dan ubanki, dukkan nan nawa haka za a ce gani can aka bari. Dan haka Lawi, she is my son, he is my younger.